Wannan yunkurin da matasa suke yi, ni ina goyon bayan su 100%. Don haka zanga-zanga na lumana, talakawa su fita, sai mun ga abin da ya tura wa buzu nadi. Domin ba mu ƙyale su ba. Cikin gaggawa muna son gwamnati nan na ɗaya ta dawo da kuɗin mai ₦100 ga lita. Domin muna da kuɗi a Najeriya. In ba mu da kuɗi ba, shugaban kasa ba zai doki biliyan 21 ya je gina gidan mataimakinsa ba. Ba zai doki kuɗi miliyan 150 na dala Amerika ya je sai ma kansa jirgin sama ba. In babu kuɗi a Najeriya, ba zai doki kuɗi biliyan 7 ya je sayi jirgin ruwa na shugaban kasa. A ƙarshe ma gwalon talakawa suke yi, wai a cikin irin wannan halin ne shugaban majalisar dattawa ya je ya zauna yana gwalo wa talakawa. Wai ina waɗanda sun yarda cewa a dan ragawa talakawa radadin wahala? Yan wanda suka yarda su ce eh, suna dariya. Muna ba su sati 2 su dawo da tsaro da mutane mu su koma noma, su koma gidajensu. Sunana Barista Solomon Dalung, tsohon ministan matasa da wasanni a tarayyar Najeriya. Babu wani lokaci da ta dace al'umma da nuna damuwanta, koke-kokenta game da halin da take ciki a ƙarƙashin demokradiyya. Sai dai a lokacin da idan masu mulki sun bar hurumin mulki sun koma kuma suna bibiya son zuciya da son rai da nuna halin ko kula da al'amarin da kasa take ciki. To a wannan lokacin tsarin mulki ta yadda wayan kasa su ɗauki makami na ƙarshe, wato zanga-zanga na lumana, domin aika da sako ga shugabanni cewa wannan ne aka aike su kuku an zaɓe su su yi ba. To a Nigeria an kai inda babu makawa sai dai zanga-zanga, domin duk matakai waɗanda suka cancanta a yi domin gwamnati nan ta gane cewa ana cikin halin kuncin rayuwa ba ta haifi da mai ido ba. A ƙarshe ma gwalon talakawa suke yi. Ka duba abin da shugaban majalisar tarayya ya yi, wai a cikin halin da ake ciki a Najeriya na wahalar rayuwar wanda mutane suna mutuwa da yunwa. An talauta mutane ta dalilin rashin tsaro, domin ana sace-sacen mutane su sai da kayayyaki da gonakinsu su biya kuɗin fansa wayan bindiga. Sun cire kuɗin mai, sun sunduma kasan cikin masifa. Sun zo suka janye tallafi ga naira, aka shiga rigima na tsada da kuma fadiwan darajar naira. Wai a cikin irin wannan halin ne shugaban majalisar dattawa ya je ya zauna yana gwalo wa talakawa. Wai ina waɗanda sun yarda cewa a dan ragawa talakawa radadin wahala? Yan wanda suka yarda su ce eh, suna dariya, saboda sun riga sun rarraba kuɗi bashi wanda shugaban kasa ya karɓa biliyan 500, suka rarraba sun sayi wa kansu motoci, suna zama a cikin gidajensu, babu abin da yake samun su da kuɗin talaka, saboda haka ba su damu ba. Don haka wannan yunkurin da matasa suke yi na zanga-zanga shine mafi dacewa, kuma babu lokacin da ya dace ba kamar yanzu. Ni ina goyon bayan su 100%, domin na ba da shawarwari ga gwamnati su barkate akan irin halin da Najeriya take ciki, ba su kula ba. Na yi take zuwa ofishin mai ba shugaban kasa shawara kan tsaro, Nuhu Ribadu, ban iya same shi ba. An je an tare ƙofa, wai sai dai in kira shi, na kira shi yake ɗauka. Ba domin kuma domin gaya mishi cewa su ɗau mataki akan halin da ake ciki a ƙasar nan. In ba su ɗau wani mataki ba, to gaskiya za a afka cikin bala'i. Sun yi kunne uwar shegu. Haka Gbajabiamila, na aika mishi da sako so barkate, bai mai min da martani ba. Saboda haka waɗannan waɗanda suke mulkin yanzu ba ruwan su ma da talakan Najeriya. A ta ma idan dai yanzu in an koma kasuwan baya, to wallahi sai sun sai da talakawan Najeriya. Don haka dole in matasa su fita su ƙwace hake su, domin su waɗannan zaɓaɓɓen shugabanni ne. Don haka zanga-zanga na lumana, talakawa su fita, babu wanda zai taba kayan kowa, babu zagi, babu mari, amma za a mamaye duk gidajen gwamnati, majalisu. Sa'alin nan babu wani harka. Muna neman goyon baya daga masu sifiri, waɗanda kawai za mu amince su ba da tallafi Shine masu dafuwan abinci, masu harkan abinci ya zama dole su fita kasuwa, saboda suna saye suna sayarwa, muna samun abinci muna ci. Kwana 10 ana waje, sai mun ga abin da ya tura wa buzu nadi, domin duk wanda aka ba shi gashin masaran makawo ba zai rabu da waƙa ba. To waɗannan sun karɓi masaran makawo kuma mun ji shiru, kenan sun cinye masaran, kuma na mu ƙyale su ba. Wannan gwamnatin dole 'yan Najeriya su nemi hakkin su a hannunta. Kada ka tambaye ni wai menene ne muke so gwamnati nan ta yi. Cikin gaggawa muna son gwamnati nan na ɗaya ta dawo da kuɗin mai ₦100 ga lita, domin muna da kuɗi a Najeriya. In ba mu da kuɗi ba, shugaban kasa ba zai doke biliyan 21 ya je gina gidan mataimakinsa ba. In babu kuɗi a Najeriya, ba zai doki kuɗi miliyan 150 na dala Amerika ya je sai ma kansa jirgin sama ba. In babu kuɗi a Najeriya, ba zai doki kuɗi biliyan 7 na kuɗin Amerika ya je sayi jirgin ruwa na shugaban kasa. Abuja wanda babu wani ruwa ba sai dai tafkin Jabi, to ina zai hau jirgin ruwan? Don haka a dawo da kuɗi bai ya karya kuɗin abinci, a shigar da abinci, a sayi abinci a ko'ina a kawo domin a karya kuɗin abinci, saboda abinci wanzu a kasa. Buƙata na biyu. Buƙata na uku, da gaggawa jami'an tsaron Najeriya da shugaban ƙasar Najeriya su dawo da tsaro a Najeriya, domin ana iya ma a yi shi a cikin sati 2. Muna ba su sati 2 su dawo da tsaro don mutane mu su koma noma, su koma gidajensu. Abu na huɗu, gwamnati ta yi garan bawul wa hukumar zaɓe. Waɗanda suke hukumar zaɓe yanzu haka ba mu yarda da su ba, saboda haka yi garan bawul. Abu na biyar, babban alkalin Najeriya, a yi garan bawul a harkar shari'a a Najeriya. Yayansu da suka kwashe suka nada alkalai nan duka da 'yan matansu, to duk abin da aka yi cikin shekara da nan a warware shi. Abu na shida, shugaban kasa kuɗin da ya ɗauka ya je sun raba da abokinsa wai za a yi tagwayen hanya zuwa Kalaba, tiriliyan 1 da miliyan 300 nan, a dawo da kuɗi nan a gyara hanyoyi a ko'ina a Najeriya. Wayannan su ne suna cikin bukatu wanda muna nema a samu a biya buƙata. Idan gwamnati ta yi wannan abubuwan yau, to zanga-zanga ma ba za a yi ba. Amma in ba a yi waɗannan abubuwan da na lissafta sunan ba, to wallahi ba gudu ba ja da baya sai mun ga abin da ya tura wa buzu nadi.